Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da zuwa part 1 na wannan course da muke kira mai suna Cash Flow Blueprint. Cash Flow Blueprint mai suna CFB. So wannan course insha Allah zai yi muku bayani game da yadda ake designing ebook online a sai da shi digitally. Abin da ake nufi da shi wannan course na Cash Flow Blueprint, course ne wanda zai muku bayani step by step yadda ake designing ɗin ebook, a yi compiling ɗinsa, sa'annan a saka reference, a yi editing, a sa color, a sa duk abin da ya kamata a sa. Duk wani yadda kake so ka yi designing ebooks ɗin ya kasance, so za ka iya yi insha Allah. So a cikin wannan course za mu koya muku step by step. Me kake da bukata kafin ka fara wannan course? Abin da kake da bukata kafin ka fara wannan course shine abin da ake kira da smartphone. Kuma duk wanda yake kallon wannan course na san yana da smartphone ko kuma kana da laptop. Ko ɗaya, duk ɗaya da kake daga ciki da shi zaka iya fara wannan course insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma abu na biyu da kake bukata kafin ka fara wannan course shine internet connection. Dole zama kana da mai internet connection normally. Dole zama na inda kake da shi akwai stable internet connection, ba unstable ba. Kuma dole zama na kana da data. Ko da network is available, kana da mobile phone amma baka da data, so bayan da ka access internet. So kafin ka fara wannan course dole kana da buƙatar mai internet connection, smartphone, kana da kuma data wadda za ka rika amfani da shi kana browsing, kana downloading, kana kallon duk wani abin da ya kamata kalla through social media. So waɗannan su ne requirement da kake da buƙata kafin nan ka fara wannan course na Cash Flow Blueprint. So ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu a cikin wannan course zan so a ce baka taɓa yin abin da ya shafi harkar ebook ba, baka taɓa koyon wani course da ya shafi ebook ba, baka taɓa creating ebooks ba. Insha Allahu zan so a ce ka kasance da ɗaya daga cikin waɗanda za su samu wannan course ɗin. So zan yi bayani insha Allah fila-fila yadda abubuwan ɗin suke a bayyane, yadda kowa zai fahimta insha Allah. So abu na farko, menene ma shi ebook tukuna? Me ake kira da suna ebook? So abin da ake kira da suna ebook shine an ebook, in bracket shine aka ce mishi electronic book. Bi ma'ana wani book ne wanda ake tsara shi a online, ba wai offline ba. Offline shine kamar irin su littattafai, ko da akwai waɗanda suke online, akwai wanda suke offline. Misali kamar yanzu na san dai ka san geography, biology, chemistry da sauran littattafai dai duk ka san su, waɗanda ake koyar da su a secondary school. So waɗannan ake kiransu su ne offline book, waɗanda ba internet suke ba, suna nan a hard copy. Waɗanda suke nan kuma a soft copy, suke na internet, su ake kira ebooks, that is electronic book, that is digital book. So waɗannan shine a takaice bayani game da me an ce abu electronic, bi ma'ana abu wanda yake nan online internet, ba wai a zahiri ba. So it's a digital version of a book. It's a digital version of a book that can be read on device such as smartphones, tablet, computers or e-reader simple. So wannan shine a takaice. Idan shi wannan wani nau'i ne daga cikin littattafai, sun da muna da offline, muna da kuma online. So wannan wani nau'i ne daga cikin littattafai da ake kirkiran su, ake rubuta su, waɗanda ake karanta su a cikin waɗansu ko akan waɗansu devices kamar waya haka, ko kuma a tablet, ko kuma computer, ko kuma e-reader, that is electronic readers. So wannan shine takaitaccen bayani game da abin da ake kira da suna mai ebook. Insha Allahu za ka fahimci duk abin da ya kamata a ce ka fahimta game da ebook. Kawai abin da za ka yi, ka da hankalinka, kuma kar ka yi skipping kowane part, ka kalli kowane bidiyo a spooling, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Kar ka tsallake, ka karanta su kawai a jere. In ka kalla wannan, ka ɗabbaka abin da aka faɗi a ciki, ka yi. In abin da za ka yi aiki ne, ka yi aiki haka. In abin da za ka kwafa ne, ka kwafa. Muna fahimta ko? So sa'annan kuma a simple definition nashi sai ka ce an ebook is a book in electronic format instead of a printed paper format. So shi littafi ne wanda yake nan a online a maimakon ya kasance mai littafi da aka printed ɗin shi a cikin takardu. So wannan shi a online yake, a online zaka karanta shi. In ka ga ma za ka yi ka sauke shi ta hanyar ka yi printing Nashi, ko kuma ko kai printing direct, ko kuma ka yi screenshotting, ka ɗan adjustment da za ka yi tukuna, sai ka fi printing nashi. Although ko da ke waɗansu a ebooks ɗin a waɗansu app ba a bari, ba a ba da daman ka iya printing ɗinsu. Waɗansu kuma ba a ba da daman a yi screenshotting nasu. So duk ɗaya daga ciki wanda ya kasance, so za ka san hanyar da za ka bi ka sauke wannan littafin ne. Wannan shine a taƙaice. So misalan ebook shine akwai PDF guide on making money online. Yana zuwa in form of PDF. Yana zuwa kuma in form of a digital novel downloaded to a phone, wanda za ka yi downloading ɗin shi zuwa mobile phone ɗinka ko kuma laptop ɗinka. So abin da za mu tafi a kai shine in form of PDF format. In form of what? PDF format. So wannan shine tsarin da za mu bi wurin rubuta ebooks. So da a format ɗin suna na iri-iri, amma wanda za mu ɗauka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, in form of what? In form of PDF ne za mu ɗauke su. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari na nuna muku yadda tsarin PDF ɗin yake. Yanzu misali, bari in je cikin Google Docs ɗina, Drive, Google Drive I mean. So yanzu in muka je muka scrolling, yanzu kaga wannan menene? Kaga waɗannan gabaki ɗin suna nan in form of what? In form of PDF ne. In ka ga wannan, kaga wannan in form of PDF yake, wannan ma PDF ne, wannan ma PDF ne, ka gan su duka, duka waɗannan in form of PDF. To duk za mu yi su. Yanzu kun ga waɗannan ebooks ne da na ƙirƙire su, ga su nan kacaca, suna nan da yawa. So wannan shine in form of what? PDF. So wannan shine a taƙaice. Bari mu ci gaba. So na yi bayani akan wannan shine wanda za mu tafi akai ko wanda yake nan in form of what? PDF. So advantage of ebooks, menene advantage na shi wannan electronic book ɗin? Number one shine easy to create and distribute. Yana da sauƙin ƙirƙira kuma yana da sauƙi wajen sharing ɗin shi zuwa ga mutane. Ko ka yi shi saboda kasuwancinka ne, ko kuma ka yi shi saboda ko just for free, wanda za ka ba mutane kyauta kawai don su amfana. Ba wai ka yi ne don for the sake of business ba. Ka yi ne kawai saboda dai kawai ka ba su, ko ka creating ka bar shi a free, duk wanda ya zo ya karanta ya amfani, ka samu lada. In ka yi ne ma saboda ka sar duka, wannan option ɗinka ne. So abu na farko kenan, yana da sauƙin ƙirƙira in form of PDF, yana da sauƙi ba wahala. Shi ebooks yana da sauƙin ƙirƙira, baya da wani wahala, nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai ka bi mu a wannan course ɗin, ka bi mu a duk waɗannan bidiyoyi part 1 zuwa har inda za mu je part na ƙarshe. Ka yi following namu kawai, ka riƙa saurara kuma ka mai da hankali, ya zama kana da consistency akan abun ɗin. Abu na biyu shine can be sold worldwide instantly. So za ka iya sai da shi a duniya kuma ba tare da ɓata lokaci, nan take ba tare da ɓata lokaci ba za ka yi ka sai da shi. Bayan ka creating, ka compiling, ka mai da shi a PDF, za ka yi ka sai da shi internationally, worldwide za ka sayar. Ba wai a'a sai mutanen garinku, a sai 'yan anguwan, no, duniya gaba ɗaya. Za ka creating ebook ma gaba ɗaya mutanen country ɗinka ba wanda za ka sayar ma da wannan ebook ɗin ko mutum ɗaya. Za ka targeting audience ɗinka ne waɗanda suke wajen ƙasarka, kuma ka yi running ads ka sayar musu. Idan ma a platform kake da shi, kai content creator ne, kana da followers, kana da subscribers, so waɗanda suke bin ka, in kai musu tallan wannan ebook ɗin za su saya ba tare da ɓata lokaci ba. So wannan shine a taƙaice. Abu na biyu, no printing cost. Kaga shi yanzu a shi littafi in ka yi shi, dole ne za a je za a yi printing ɗinsa, a yi printing ɗinsa, a yi photocopy ɗinsa, a yi dai waɗansu ɗawainiya. Amma shi ebooks, electronic books, idan ka riga ka creating a inda yake kawai a wannan format ɗin, a haka zai zama. Duk wanda zai zo sai zai karanta shi a haka kawai, bar shi a wurin. Kaga idan ka creating ebooks, baka buƙatan cewa wai sai ka je ka printing, ka sha wahala, ka kashe waɗansu kuɗaɗe. No, yadda yake haka kawai da aka bar shi kawai.
Yadda yake haka za ka sayar ma mutum, kuma a haka shi ma wanda ya san zai karanta. In ma for free ka bayar, a haka wanda ka bashi for free ɗin zai karanta kuma ya bar shi a inda yake. Kuma daɗin ebooks, idan ka riga ka create nashi, yana nan tare da kai tsawon shekaru, tsawon shekaru, sai in kai ne ka ga dama ka deleting ɗinsa, ko kuma idan wani sabon knowledge ya zo maka game da wannan ebook ɗin, akwai wasu modifying da ya kamata ka ɗan yi, caccanja waɗansu abu, ka yi correction, ka gyaggyara. So duk za ka iya ka yi, za ka yi ka goge shi gaba ɗaya ka sake yin sabo, ko kuma ka bi inda kurakuran suke ko ka ɗan gyaggyara, ka ɗan ciccire waɗansu abubuwa, ka sake publishing ɗinsa. Muna fahimta ko? So sannan kuma readers can access them on their phones or computer. Readers, masu karantawa, za su iya samun shi wannan ebook ɗin a kan wayoyinsu ko kuma a kan kwamfuta ɗinsu. So dama na gaya muku, da kwamfuta ko kuma da smartphone za ka yi ka create wannan abu. Abu ne fa mai sauƙi, amma sai ka koya. Ka tsaya ka bi step by step. Idan baka tsaya ka bi step by step ba, ka ci da hanzari, ka tsallake part 1, part 2, ka je part 3, ka sake tsallake part 3, part 2, ka je part 10. Misali nake baku. So kaga waɗannan parts da ka tsallake a baya ɗin, akwai ilimomi da ya kamata ka sani. Duk part da ka gani akwai dalilin yinsa wa kai, kuma dole ka tsaya ka karanta. Dole ka saurara ka ji me ya kamata ka sani. Da fatan muna fahimta. So readers zai musu sauƙi wajen karantawa, zai musu sauƙi wajen samu, don za su iya su sauke shi akan mobile phone ɗinsu ko kuma laptop ɗinsu. Sannan easy to update with new information. Abu na ƙarshe shine yana da sauƙin sabanta wani sabon abu da kake so ka share. Yanzu misali idan kamar yanzu yanda muke shan wannan uwar wahala a mulkin Tinubu ɗin nan. So za ka iya gathering information, ka tattara bayanan da ya kamata a ce ka rubuta game da Tinubu, sai ka watsa littafin zuwa duniya. Wanda bai kamata ma ya ga littafin ba zai gani. To a haka kaga yana da sauƙin mai yaɗa wani sabon information ɗin da ya zo. So duk wani abu da kake so ka yaɗa a duniya ta hanyar ebook, za ka yi shi cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah. So wannan shine a taƙaice.